إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله والخير كله فيما جاء به كتاب الله, وأشهد أن محمد رسول الله, والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله, والبدعة كلها شر, ومن اتبع هواه فقد أضله الله. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم على أسعد الأنبياء وأشرف رسل الله سيدنا محمد النبي العربي الأمي الهادي إلى دين الله, وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الرجوع إلى الله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الحدي حدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ibn Taimiyya, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta yi daidai da ranar 20 ga watan Al-Muharram, hijira 1448, wanda ya daidai da ranar bakwai abin nan 5 ga watan bakwai 2026 miladiya. Ku tsaye da vantin nan duka. Wanda muka haɗu a nan don gabatar da muhadara wadda wannan makaranta mai albarka, makarantar Ibn Taimiyya, ta tsara, wadda ake gabatar da ita ga 'yan uwa mata a kowane wata, wanda aka fara daga watan da ya gabata. Ɗan uwa Malam Saminu ya zo ya gabatar da muhadara mai muhimmanci akan tawakkali. Wannan shine karo na biyu na ci gaba da wannan tsari na gabatar da muhadara a kowane wata ga 'yan uwa mata, wanda wannan makaranta mai albarka ta tsara. Ya muna addu'a wannan tsari Allah subhanahu wataala ya sa ya ɗore, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi a cikinsa, Allah ya sa ababen da za a karantar ya zamo ci gaba ga al'ummar musulmi, ci gaba ga addinin musulunci. Muhadarar yau wadda za mu gabatar tare da ku shine kamar yadda kuka ga sanarwa, shine al-lususul khafiyya kaifa tasruqu mawaqi'u at-tawasuli waqt al-mar'ati al-muslima. Shine wato barayin da ba a ganin su, yanda kafafen sada zumunta suke sace lokacin mace musulma. Muna addu'a wannan muhadarar Allah ya ba mu ikon gabatar da ita cikin ƙoshin lafiya, ya kuma ba mu ikon bayanin da zai gamsar da 'yan uwa da suka haɗu a nan domin halartar wannan muhadara. Muna addu'a kuma duka 'yan uwa da kuka haɗu a nan, yadda kuka taru a nan, Allah ya tara mu da mu da ku a aljanna baki ɗayanmu, fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Matsaloli da ake fama da su na rayuwa, matsaloli na zamantakewa da sauransu, matsalolin lafiya, matsalolin dangi, matsalolin gidan aure da sauransu, muna addu'a duk gaba ɗaya Allah ya yi mana baki ɗaya. Abubuwa da ake fata na alkhairi, kowa ya san abin da yake da guri, yake da fatansa na alkhairi a wajen Allah, to Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Wannan muhadarar tana da ɓangarori guda bakwai, ɓangarori guda bakwai wanda za mu bi ta kansu da izinin Allah. Gaba na farko da za mu tattauna a kai shine ahammiyatul waqti fil Islam, muhimmancin lokaci a cikin musulunci.
Gaba na biyu, limaza sumiyat mawaqi'ut tawasuli lususan khafiyya. Me yasa aka kira kafafen sada zumunta barayin da ba a ganin su, barayi boyayyin barayi? Me yasa aka kira su da wannan suna? Za mu ji dalili insha Allah. Na uku, mazahiru sariqatul waqt, a inda wato za mu kawo misalai na yadda wa'innan kafafen sada zumuntar suke sacewa mutane lokacinsu, musamman mata suke sace musu lokutansu. Za mu kawo misalai akan wannan. Gaba na huɗu, adrarun ukhra li mawaqi tawasul, wasu nau'uka na daban na cutarwa da wa'innan kafafen sada zumuntan suke da shi. Gaba na biyar, limadha yukthiru at-ta'alluq bi mawaqi at-tawasul. To me yasa ake yawan alakantuwa da wa'annan kafafai na sada zumunta? Me yasa ake yawan ta'allakuwa da su? Me dalili? Shi ma insha Allah za mu zo mu ji dalili akan wannan. Sai gaba na shida, kaifa nastafidu minha duna an naqa fi adrariha. Yaya za mu fa'idantu daga wa'annan kafafen na sada zumunta ba tare da mun fada cikin cutarwansu ba? Shi ma za mu yi bayani akan yadda haka zai kasance insha Allah. Sannan gaba na ƙarshe shine al-khatima, cikan kewa, wadda take ɗauke da wa'azi da jan hankali zuwa ga 'yan uwa mata akan wa'annan matsaloli da muka tattauna. Da aka kai tsaye zan tafi zuwa ga muƙaddima, cewa yana daga cikin mafi girman ni'ima ko mafi girman ni'imomi wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa bayansa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mutane a wannan zamani da muke ciki, shine sauƙin sadarwa da aka samu tsakankanin mutane. Mutanen da ba wannan sauƙin, ɗan uwanka yana nan kana nan, ba nisa tsakaninku, amma sai ka yi wata 2, wata 3, wani ma sama da shekara baka ji labarinsa ba. In dai ba wani ya taso ya zo da ya ɗauko kafarsa ya zo, ko aka aiko maka wasiƙa a rubuce, shi kaɗai ne zai sa ka samu labarin 'yan uwanka. Amma yanzu cikin sauƙi, da safe da rana da yamma za ka sadar da zumunci da danginka, ko a ina suke, ko a wace nahiya suke. Wannan ni'ima ce, an samu sauƙin tawasuli, sauƙin wato sadarwa, da kuma yaɗuwar wa'innan hanyoyi na teknoloji na zamani. Abubuwa ne da suke sun yaɗu, sun yi yawa a cikin al'umma. Talaka ma yana da hanyar da zai biya samu, ba dole sai mai kuɗi ba. Talakawa ma suna samun wa'innan kafafen sadarwa su yi amfani da su. Da haka mawaƙi'ut tawasul, kafafen sadarwa sun wayi gari wani ɓangare ne na rayuwar da yawa daga cikin mutane. Ma'ana akwai wanda ma ba sa iya rayuwa sai da su. Wani da zaka ƙwace mishi wa'annan midiyoyin gaba ɗaya ka ce ya rayu a haka, to sai ji rayuwar ba za ta yi masa daɗi ba. Mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu. Wannan harkar sadarwa da kafafen sada zumunta da midiya da sauransu ya zama tamkar wani abu na rayuwa wanda rayuwa ba ta iya gudana sai da shi a wannan zamani. To tare da abin da yake cikinsu na fa'idodi masu tarin yawa, ɓangaren yaɗa ilimi da alkhairi, abubuwa ne da ake amfani da su a yaɗa ilimi, a yaɗa alkhairi, a sada zumunci da kuma sada zumunci tsakankanin mutane. Sai dai idan an yi amfani da su ba yadda ya dace ba, to suna janyo wa mutane barna mai tarin yawa. Suna da amfani yaɗa ilimi, yaɗa alkhairi, sada zumunci, sana'a da sauransu. Amma idan aka yi kuskure wajen amfani da su, aka yi amfani da su ba ta hanyar da ta dace ba, to sukan zamo cutarwa mai tsanani akan da yawa daga cikin musulmi, domin za su zamo dalilin tozarta wa musulmi lokacinsa. Lokacin mutum zai zo ya ta karewa a banza. Za a samu raunin alaƙa tsakankanin iyali, za a samu raunin alaƙa tsakankanin iyali, za a samu shagaltuwa daga barin ayyukan ɗa'a da kuma aiwatar da ayyuka na wajibi. Ma'ana za su shagaltar da mutum daga ayyukan ɗa'a, su shagaltar da shi daga aiwatar da abubuwa na wajibi da suke kansa. In aka yi sakaci, wa'innan abubuwa za su faru. Wannan shi yasa ya zama wajibi a faɗakar akan haɗarin wa'innan kafafai na sada zumunta na zamani da kuma tasirinsu wanda yake mara kyau, mummuna.
Domin mu yi amfani da su ta yadda za su amfane mu, mu kuma ƙauracewa yadda za su cutar da mu. Gaba na farko da muka ce za mu tattauna a kanta, wannan abin da na yi ɗinnan shimfiɗa ce. Gaba na farko shine ahammiyatul waqti fil Islam. Muka ce sunan muhadarar yadda kafafen sada zumunta suke sacewa mace musulmi lokutanta. To kina akwai buƙatar ki san muhimmancin lokaci. Muhimmancin lokaci a cikin addinin musulunci. Yana daga cikin mafi girman ni'ima da Allah ya wa ɗan adam shine ni'ima ta lokaci. Suna cewa lokaci shine ra'su malil mu'min fi hadhihi hayat. Lokaci shine uwar kuɗin mumini. In mutum zai yi sana'a akwai uwar kuɗi, akwai riba. To lokaci shine uwar kuɗinka na rayuwa, domin da shi ake bauta wa Ubangiji. A cikin lokaci ake bautar Allah, da shi ake neman ilimi, da lokaci ake neman ilimi, da lokaci ake sada zumunci, da lokaci ake tarbiyyar 'ya'ya, da lokaci ake neman lahira. Zaka duk wani abin da ya shafi sha'anin rayuwarka yana gudana ne tare da lokaci. Dan Allah ya nuna mana muhimmancin lokaci, ya rantse da shi a gurere da dama a cikin Alkur'ani. Allah ya rantse da lokuta, ya rantse da dare, ya rantse da lokacin hantsi, ya rantse da abin nan, da zamani ma gaba ɗaya. Wani gurin ya ce wallaili idza yaghsha, ya rantse da yini, wan nahari idza tajalla, ya rantse ya ce wadduha wallaili idza saja. Duk wannan rantsuwa ne da lokuta. Sannan ya ce wal asri innal insana lafi khusr. Allah ya ce ina rantsuwa da zamani, lalle dan adam yana cikin hasara. Duk inda dan adam yake yana cikin hasara. Illa alladhina amanu wa amilus salihati, sai fa kadai waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan kirki, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, suka yi ma junansu wasiya da gaskiya, suka yi wa junansu wasiya da haƙuri. Wannan kadai su ne ba sa cikin asara. Sai da Allah ya rantse da lokaci sannan ya mana wannan bayanin. Wannan duk dan a nuna mana muhimmancin lokaci. Da haka lokaci shine uwar kuɗin musulmi, wato shine ni'ima mafi girma da Allah yi wa musulmi. Shi yasa Allah yake yi wa bawansa tambaya a kansa a ranar gobe kiyama. Manzon Allah a hadisi wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi, Albani ya inganta shi, manzon Allah yake cewa la tazulu qadama abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an umrihi fima afna. Kafafuwan bawa ba za su gushe ba a ranar gobe kiyama har sai an tambaye shi game da lokacinsa na rayuwa, akan me ya ƙarar da shi. Kin rayu shekara 40, 50, 60 watakila kafin mutum ya bar duniya. To wannan lokacin da Allah ya baka ka rayu a ciki, me kai a cikinsa? Ya kai ka ƙarar da lokacin? Yana daga cikin abin da Allah zai wa bawa tambaya a kansa, wannan lokaci da ya baka, me kai a cikin lokacinka? To a wannan zamani da muke ciki, waɗannan kafafen sada zumunta sun zo sun mamaye al'umma, sun kasance daga cikin mafi girman abin da yake ƙararwa mutane lokutansu, har suka wayi gari a matsayin ɓarayin ɓoye, yadda suke saɗaɗowa cikin rayuwar da yawa daga cikin musulmi, musamman mata, su saɗaɗo cikin rayuwansu su cinye musu lokutansu ba tare da sun sani ba, su zabtare miki wasu awanni na yininki ba tare da kin sani ba, su yi tasiri akan addininki ba tare da kin sani ba, su yi tasiri akan ɗabi'unki da halayenki ba tare da kin sani ba, su yi tasiri akan abubuwa na wajibi da Allah ya wajabta miki ki kasa aiwatar da su ba tare da kin sani ba. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala yake cewa yabna Adam, innama anta ayyamun kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. Yace ya kai dan adam, ka sani kadai kai kwanaki ne, kai dan adam kwanaki ne, kowane dan adam kwanaki ne. Mana akwai kwanakin da aka ɗiban masa da zai rayu a ciki. Kullama zahaba yawmun, a duk lokacin da yini ya tafi, rana ta fito ta faɗi, zahaba ba'duka, to wani sashi ne na rayuwarka ya tafi, wani ɓangare ne na rayuwarka ya tafi. Yini yana shuɗewa, rayuwanka tana ragewa. Kamar ka ajiye ruwa ne ka hude ledar, yana ɗigowa ɗab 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 ɗab, duk ɗigowa ya ragu har zuwa lokacin da zai ƙare. To haka duk yini ya zo ya shuɗe, wani ɓangare ne na rayuwarmu yake tafiya.
Kenan sai mu yi hankali da wannan lokacin. Duk abin da zai zo ya lalata mana shi, to kar mu yi sakaci, kar mu yi sake da wannan abu, kar mu yi wasa da wannan abu. Dole mu yi ƙoƙari mu ga mun magance shi. To wa'annan kafafen sada zumunta sun zama ɓarayin ɓoye da suke sace mana lokutanmu. Me yasa muka kira su ɓarayin ɓoye, ɓarayin da ba a ganin su? Wannan shine gaba na biyu. Me yasa aka kira su da wannan suna? Me yasa muka kira kafafen sada zumunta da ɓarayin da ba a ganin su? Saboda ɓarawo da aka sani na al'ada, ɓarawo wanda muka sani na yau da kullum, wato idan ya hauro gidanka ya zo, me yake sata? Kuɗinka ko dukiyarka, haka ne? Idan ɓarawo ya hauro katanga ko ya ɓalle kwaɗo ya shigo gida, me yake sacewa? Dukiya. Kuɗi yake sata da dukiya. Amma su wa'innan kafafen sada zumuntan suna sace mana abin da yake mafi tsada, abin da yake mafi tsada na rayuwarmu. Suna sace mana abin da ya fi dukiya muhimmanci a rayuwarmu, wanda shine mai lokaci da kuma rayuwarmu. Suna sace mana lokutanmu, suna sace mana rayuwarmu gaba ɗayanta, suna sace mana addininmu. To kaga wanda zai zo ya sace maka dukiya ya fi sassauci in an danganta da wanda zai zo ya sace maka lokaci, ya sace maka rayuwa, ya sace maka addini. A da da daɗewa ɓarayi cikin dare suke saɗaɗowa su hauro katanga su shigo gidan mutum su yi masa sata. Amma a yau ɓarawon sallama zai yi, aka ce ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Zai zo ya maka sallama ya shigo gidanka, ka yi maraba da shi ya shigo, ya zauna tare da kai, ku ɗauki awanni kuna hira da shi. Sannan idan zai tafi sai ya sace maka mafi tsadar abin da kake mallaka, wanda shine rayuwarka, sallolinka, lafiyar jikinka, lafiyar ƙwaƙwalwarka, addininka da sauransu. Barayi da aka sani na al'ada saɗaɗuwa suke yi a ɓoye su shigo su saci dukiya su gudu. Amma su wa'innan ɓarayin, ma'ana kafafen sada zumunta, su kai kake maraba da su, kai ma kake shigo da su cikin gidan, kai kake zuwa ka gayyato su su shigo gidanka, kai kake zuwa maka siyo su da kuɗinka su shigo gidanka su sace maka mafi tsadar abin da kake mallaka, sace maka rayuwa, sace maka lokaci, su sace maka ibada, su sace maka ilimi, su sace maka mafi wato tsadar abin da kake mallaka, wanda shine lafiyarka da sauransu. Sannan suna yi maka satar kuma kana dariya. Amma ɓarawo da aka sani in ya maka sata kuka kake. Amma su wannan suna yi maka sata kana dariya, suna yi maka satar mafi muhimmancin abin da ka mallaka, amma kuma kana murmushi, kana dariya, kana jin kana farin ciki. Wannan shi yasa muka kira su ɓarayin ɓoye. Sun cancanci wannan sunan ko ba su cancanta ba? Sun cancanta. Gaba na uku, mazahiru sariqatil waqt, yadda ake yi su sace mana lokacinmu ba tare da mun sani ba. Na farko akwai al-idmanu ala tasaffuhi bila hadaf, shine akwai dawwama akan amfani da su, a dawwama wajen amfani da su, kana ta ja, kana ta janyowa, kana kallo ko kana gudanar da su, kana amfani da su, kana abin nan ɗinsu, abin da suke kira défilement passif, ma'ana kana ja, kana motsawa, sai ya zama wannan abin ya zane maka ɗabi'a, ya zane maka sabo. Mace ce za ta cira ta tsakankanin guntayen guntattakin bidiyo da hotuna, ta kalli wannan bidiyon, ta kalli wannan hoton, ta kalli wannan labarin, ta karanta wannan message ɗin, ba tare da wata manufa da za ta amfane ta ba. Kafin ta farga ta cinye awanni masu yawa na lokacinta. Hanyoyin da suke bi wa'innan ɓarayin ɓoyen su sace mana lokaci, akwai abin da suke kira at-tamrirul la nihai. At-tamrir alla-nihai, wato shuɗewar da ba ta da ƙarshe, défilement infini, wato shuɗewar da ba ta da ƙarshe. Ja kake yi, bidiyoyin suna tahowa.
Idan ka shiga TikTok misali ko Facebook, in za ka yi kwana 3 kana jawo bidiyon nan ba su karewa. A tamrirul lanihai kenan za ka yi ta yi, ka yi ta yi, kuma bidiyo ɗan guntu, kuma ya zo maka da abubuwa na nishaɗi ko dariya ko kaza ko kaza ko kaza, kana ta yi, kana ta yi, kana ta yi. Kenan wannan platform ɗin da ake tsarawa, wato irin su Facebook, irin su TikTok da sauransu, wato suna sa mutum ya yi ta amfani da su ba tare da ya sa lokacin ƙarshe ba. Idan film ne kika sa kina kallo, irin fim ɗin nan da ake yi, fim ɗin ba zai wuce awa 1 ba, yana da ƙarshe, bai wuce awa 1 ya ƙare. In ya ƙare za ki tashi ki wani aiki. Misali wani fim ɗin bai wuce awa da rabi, yana da lokaci, yana lokacin ya ƙare, shikenan ya tsaya daga nan. Kin sa fim a tele ya yi aiki, ya yi awa 1, in ya ƙare shikenan kawai telen za ta yi tsayinta. Amma su wa'innan kafafan, wa'innan bidiyoyin da kike kallo a TikTok ba su da ƙarshe. Kina ja suna tahowa, kina ja suna tahowa. Sannan kuma abin da suka ga kin fi yawan kallo shi suke turo miki. Duk abin da kike yawan kallatawa to shi ake ta turowa. To wannan sai ya sa hankalinki kullum ya riƙa buƙatar ƙari ba tare da tsayawa ba. Sai wannan ya zama ɗabi'arsa, kullum sabo yake nema, kullum sabon abu yake nema. Kin ga wannan wani kike nema. Guntattakin bidiyo ne minti 1 minti 2 sun ƙare. Sannan kuma hankalinki kullum ƙwaƙwalwarki neman ƙari take yi kullum, kuma ba ƙarewa za su yi ba. To kaga sai inda kika gaji, ido yayi zafi, kai yayi ciwo, sannan a tashi. Kafin a tashi an ɓata awa 2, awa 3, awa 4. Sannan bidiyoyi ne wanda suke gajejjeru, real short, yan gajejjerun bidiyoyi, wani bai wuce segonda 3, segonda 5, minti 1, minti 2, minti 5, amma kuma suna bibiyar juna. An yi haka kawai don su cinye miki lokaci, ta yadda wani abu zai faru da ake kira tadaffuqu abin nan, tadaffuqu dopamine, suna kiran shi da turanci dopamine, da larabci dopamine. Wato akwai abin da wani abu da jikinki yake tunkuɗowa kwakwalwarki, yake tunkuɗawa kwakwalwarki na saƙo. To wannan bidiyoyi da kike kallo, to abin da kike gani da abin da kike ji da abin da kike sha'awa da wanda kike so da wanda kike ki da wanda kike kaza, zai ta turawa kwakwalwanki saƙonni cikin gaggawa, wanda kuma ba tare da ɓata lokaci ba za su gajiyar da wannan kwakwalwar. Saboda abubuwa ne suke tunkuɗa, ana tunkuɗa mata saƙonni na abin da za ta gani da wanda za ta ji da wanda za ta karanta da abubuwa. To wannan sai ya gajiyar da ƙwaƙwalwa dandana, kafin a ce mi an fara samun matsalar ƙwaƙwalwa. Sannan a samu fudulul mutaba'a al-yawmiyya, wato ƙoƙarin bibiyar abubuwan da suke faruwa a cikin yini, abubuwan da suke faruwa a cikin yini. Wato idan kika saba da waɗannan kafafen sada zumuntan, to zai kasance akwai waɗansu shahararru da kike bi, akwai wasu shahararrun mutane da kike following ɗinsu, wanda kike bin su. To waɗannan shahararrun mutanen kullum za ki riƙa sha'awar sanin yanayin da suke ciki da halin da suke ciki. Yau wance mai ta ɗora, yau wane mai ya ɗora, yau me yake faruwa a gidan abin gaɗin wane, yau wane mai ya ɗora. To wannan sai ya sa idman ɗin nan da ake gudu sai ya faru da ƙwaƙwalwarki ba tare da kin sani. Mai idman shine dawwama cikin abun, wato abin ya zane miki ɗabi'a. Social media ɗin ta zane miki ɗabi'a, ya zama kin dawwama cikin abun ba ranan denawa, kin saba. Shi kuma rayuwar ɗan adam in ta saba da abu yana wahalan ta bari. Za ka ga abu babu daɗi, amma in ka saba cin shi, in baka ci shi ba ba daɗi. Wanda ya saba cin goro ɗaci ne gare shi, amma in bai ci ba bai jin daɗi. Wanda ya saba shan taba ƙari gare ta da wari, amma in bai sha ba bai jin daɗi. To haka in kika saba kuma ya zane miki sabo, kika saba da social media ba za ki iya bari ba. Bar jiki ya riga ya saba. Zaka mace za ta buɗe salula domin ta yi kallo na wasu 'yan mintuna ta tashi ta yi wani aiki, amma kafin ta farga ta ci awa 1, awa 2, awa 3 ba tare da ta samu wata fa'ida ba. Da za ta koma ta bincika wace fa'ida ta samu, ba za ta samu ba. Ba za ta tuna fa'idan da ta samu ba.
Shi yasa manzo Allah ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kasirun minan nas. Ni'imomi guda biyu wato da yawa daga cikin mutane suna tafka asara a cikin su. As-sihhatu wal faragh. Shine ni'ima ta lafiya da kuma ni'ima ta rarar lokaci. Ni'ima ta lafiya, in Allah ya baka lafiya to mutum sai ya sakaci da lafiyan sai ta kubuce. Haka ni'ima ta rarar lokaci, in Allah ya bawa mutum lokaci to sai ya ta wasa da shi, kuma sai ya zo ya ƙure, kuma sai ya rasa yadda zai yi. To akwai matsala ta farko shine idman. Suna sa miki idmani, sato sabo, sabawa. To in kika saba sai ya zamo duk lokacin ki a nan yake tafiya. To a nan sai su sace miki lokaci, saboda kin riga kin saba ba za ki iya bari ba. In za ki kwanta za ki ɗauko, in kina farkawa abin da za ki fara ɗaukowa salula. Wani lokacin salulan ma tana hannunki sai bacci ya ɗauke ki sannan ta faɗi. To wannan matsala ta farko kenan, sabo. Na biyu, al-inshighal an talab al-ilmi shar'i. Suna shagaltarwa daga neman ilimin shari'a. Shagaltarwa daga neman ilimin shari'a, tunda idan lokacin ya ƙare a wannan kafafen sada zumunta ɗin, to ba kuma lokacin neman ilimi, lokacin ya riga ya tafi a can. Wasu daga cikin mata za ka samu suna da labaran shahararrun mutane. In kika tambaye ta labarin 'yan fina-finan na Najeriya, duk ta san sunansu, ta san garinsu, ta san aikinsu. In mai bibiyar 'yan ƙwallo ne, kowane ɗan ƙwallon ya san shi, ya san nawa yake ɗauka, ya san kaza. In mai bibiyar kowa da wanda yake bi, za ka ga tana da labarin kowa cikin 'yan fina-finai, duk abin da yake faruwa. Amma in ka tambaye ta hukunce-hukuncen addini ba ta sani ba. ‘Ya'yan manzan Allah ba ta sani ba, matan manzan Allah ba ta san su ba, sahabban manzan Allah mata ba su san su ba, dokokinta na addini duka ba ta sani ba. Amma duk ta san wa'annan shahararrun mutanen. Za ta ƙara da awanni masu yawa tana bibiyar guntattakin bidiyoyi na wa'annan mutanen da take bi, tare da cewa zai ba ta wahala, yana yi mata wahala matuƙa ta je ta yi minti 30 a makaranta tana ɗaukan ilimi, ba za ta iya ba. Ta je makaranta ta zauna ta yi minti 30 ko awa ɗaya, ba za ta iya ba. Ko ta ɗauko littafi ta buɗe ta yi awa ɗaya tana karantawa, ko ta ɗauko ƙur'ani ta buɗe ta yi awa ɗaya tana karatun alƙur'ani, ba za ta iya ba. Amma za ta buɗe wannan salulan ta yi awa 3, awa 4, awa 5 tana kallon siri, tana kallon fina-finai, tana bibiyar mutane a TikTok. Awa 3, awa 4 ba ta gaji ba, ba ta damu ba. Amma awa ɗaya da za ta yi mata amfani tana karatun ƙur'ani ko tana ɗaukan ilimi a makaranta, ba za ta iya yin wannan ba. To shagaltuwa da waɗannan kafafen sada zumuntan yana karkatar da mutum daga neman ilimi, yana hanawa mutum jin ɗanɗanon neman ilimi. Sai kaga in ta je makaranta ba ta jin daɗi, sai ta riƙa jin takura, sai ta riƙa jin damuwa. Da lokacin makaranta yayi, in ta yi niyyar tafiya sai ta riƙa jin kyamar abun a ranta. Ita dai ta fi son ta zauna tana kallon tele ko tana wasa da salula. Allah ta'ala yana cewa fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani cewa ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. Haka al'amarin yake, ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. Allah ta yi ka sani, ma'ana ka nemi ilimi na sanin Allah, ka nemi ilimi na sanin tauhidi. Ba Allah cewa ka je ka bibi TikTok da sauransu ba. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala yake cewa annasu ahwaju ila ilmi minhum ila at-ta'ami wash-sharab. Mutane sun fi buƙatar ilimi fiye da buƙatar abinci da abin sha. Ka fi buƙatar ilimi fiye da buƙatar ka ga abinci da abin sha. In baka ci ba babu natsuwa, in baka sha ba babu natsuwa, saboda tsananin buƙatar da kake da ita game da abinci da abin sha. To buƙatar ka na ilimi ya fi wannan. To abin da yake da wannan muhimmanci, kake da tsananin wannan buƙatar tattare da shi, za ka yi sakaci wani abu wai shi TikTok ya zo ya hana maka fa'idantuwa, ya hana maka samun shi, wanda shine ilimi. Mata nawa ne da suke hardace da Alkur'ani, ta dalilin zuwan social media har ta zube. Mata nawa ne da in ana muhadara suke halartar muhadara, suke zuwa makaranta su zauna su nemi ilimi, suna cikin na gaba gaba masu zuwa makaranta. Yau an neme su a makaranta an rasa, ba sa zuwa saboda wa'annan kafafen sada zumunta. Mata da yawa da suke ɗaukar littattafai masu amfani su karanta su fa'idantu, amma yanzu sun daina yin wannan karance-karancen, ba sa iya ɗaukar littafi su karanta. Yanzu ya zama lokacinsu mafi yawa yana tafiya ne wajen bibiyar wa'annan kafafen sada zumuntar. To wannan ba karaman illa ba ne wa iliminki, ba karaman ilimi ba, to ba karaman illa ba ne ga iliminki da Allah ya wajabta miki neman sa.
Dan neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi namiji da mace. To karki yarda su yi miki illa, su sace miki ilimi. Abu na uku da suke sacewa wa'innan kafafen sada zumunta, suna janyo at-taqsiru fi huquqi zawji wal abna. Suna janyo wa mace samun tawaya a wajen kulawa da haƙƙin miji da kuma haƙƙoƙin 'ya'ya. Suna janyo wa mace samun tawaya game da kula da haƙƙin miji da haƙƙin 'ya'yanta. Da yawa daga cikin ahali, iyalai, za ka zo ka same su a guri guda a zaune, amma gangar jikinsu ne kawai yake tare, amma zukatansu a rarrabe. Gangar jikin ne a tare, ga ta gashi, ga ta ga 'ya'yan, ga matar, ga mijin, amma jikin ne tare, amma zukatan kowanne zuciyarsa tana wani waje saboda salula. Kowa ya shagaltu da salulansa, ita yake kallo, ita da tata, shi da tashi, su da tasu. Uwa sai ta zamo alghaiba alhajira, ba ta nan tana nan. Uwar ta zama ba ta nan tana nan, ma'ana ga ta a zaune amma kuma ba ta nan, saboda hankalin da zuciyar baya nan. Gangar jikinta tare da 'ya'yan, amma hankalinta da idanuwanta suna kan Snapchat ko TikTok ko wani abu irin wannan. Budurwa tana rayuwa a cikin ɗakinta da aka keɓance mata. Za ta shiga ɗakinta ta kulle ta sa sakata, ta rabu da iyalinta, ta rabu da iyayenta. A nan take ƙoƙarin gina tunaninta da ɗabi'unta da halayenta da al'adunta ta nan kafafen sada zumunta, daga mutanen da bata san ba ko su wane ne, mutanen da suke rayuwa a wata ƙara, ma'ana a wata nahiya daban mai nisa. A wajensu take ƙoƙarin koyo tunani, take ƙoƙarin koyo wayewa, a wajensu take ƙoƙarin koyo ɗabi'u da halaye, ba daga mahaifiyarta ba. In uwar ta yi magana ta ce ba za ki gane ba, saboda ita tana ganin tana bibiyar wasu shahararru manya masu ilimi, haka take kallon su. Haka ita uwar ganin ta take a matsayin wata bagidajiya. Uwa ta shagala, ta shagala, ya ta shagala, uba ya shagala da salula. Daga nan sai soyayya ta yi rauni, tattaunawa tsakanin ahali sai ya yi rauni, domin wannan tattaunawar ita ce take sa a fahimci juna, a gane matsalolin juna, a san yadda za a warware matsalolin da yake cikin gida. Sai ana tattaunawa za a gane. To salula ta hana tattauna, babu hiwar tsakanin miji da mata. Akwai waɗanda kawai sai dai mesaj tsakaninsu, shi yana ɗakin ta, tana ɗakin shi, ta aika mata mesaj, ta aiko mishi mesaj, babu hira. Tawasul irin na iyali babu. To wannan sai ya janyo al'azala bain zawjin, shine ƙauracewa tsakanin ma'aurata. Ba za a haɗu ba sai in buƙatar juna ta taso. Ana ƙare buƙata shikenan kuma kowa ya kama gabansa. Sai a samu raunin sada zumunci, sai zama babu zumunci, babu sada zumunta. Daga nan sai ziyara ta yi ta yi baya-baya. Da kina zuwa cike ma danginki ziyara, cike ma ƙannan iyayenki ziyara, cike wa maƙotanki ziyara, yanzu duka babu wannan ziyarar. Wannan kafafen sada zumuntan sun hana. Daga nan kuma sai jayayya da ƙoƙarin kowa, sai ta'assubanci da kuma jayayya da juna. Za ka ga cikin gida kowa ihu, uba ihu, uwa ihu. Yaya da ya kamata ta ja ƙannanta a jiki ta kula da su, sai dai ta yi musu tsawa tana kyarar su. Me ya janyo wannan ihe-ihen? Saboda kowa na kwaɗayin ya koma ya killace shi kaɗai da salulansa. To shi kai kuma kana son ka hana. Ita tana son ta je tana ta fara kallon wata sayiri bata ƙare ba, tana bibiyar kaza bata gama, shi ma haka, ita ma haka. Duk wanda zai zo ya ma wani magana kyaransa zai yi, saboda kana son ka hana min in ci gaba da jin daɗi na. Daka in kananta ya zo ya magana ta yi masa tsawa, in miji ya zo ya magana matar da zafi-zafi za ta maida masa, don ba ta son a ɗan jima ana hirar. In shi ita ma ta zo ta yi magana da zafi-zafi zai maida mata da kyara, don so yake ta bashi guri ya ci gaba da kallon abin da yake kallo. Sai ka ga gida kowa hantarar wani yake, ba magana mai daɗi, ba magana mai laushi, saboda ba soyayya, ba atifa, ba haɗuwar zukata. Kowa ya ƙaurace mu wani, kowa gudun wani yake yi. Duk wanda ya ma wani magana zai maido masa cikin tsawa da kyara.
Daga nan sai ka gida ya ɗaiɗaice, tarbiyya ta lalace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu raghibatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace makiyayiya ce a gidan mijinta, kuma a bar yi wa tambaya ce akan kiwon da aka bata. Wannan abu na uku kenan, shine lalata muku gida, lalata muku iyali. Za su ƙwace miki, kina ji kina gani social media ta sace miki 'ya'yanki, ta sace miki mijinki. Mata a cikin TikTok sun sace miki miji, su yake bibiya, su yake kallo, ke baya iya kallon ki dan ba kya burge shi. Ke ma maza a cikin TikTok da wane ne su suke burge ki ba shi ba. Sai ka ga social media sun sace muku iyalinku. Na huɗu, ta'khirul ibadat, suna janyo jinkirin ibada, jinkirin ibada, musamman sallah, musamman sallah, ko a jinkirta ta ko a yi ta ba tare da kushu'i ba. Lokacin sallah zai yi, an kira sallah sai ka ce bari in kare kallon ɗan guntun bidiyon nan sai in tashi in yi sallah. Wannan guntun yana ƙariya sai wanda ya fi shi daɗi sai ya shigo, sai to shi ma dai bari a ɗan ƙarasa shi, shi ma kafin ya ƙare wani ya shigo. An yi kira sallar azahar sai ki ji kawai ana kiran sallar la'asar, ba a yi azahar ba, sai kawai ki ji ana kiran sallar la'asar, ko kawai ta ji ana kiran magariba. Ko kuma sallar ta kasance ƙoton kurciya, in an tashi an yi arwala, in an ka zo so ake a yi maza a gama, bubbuga ta kawai za a yi, saboda zuciya tana can ga TikTok, ana son a yi maza a koma a ci gaba da navigation, ana son a yi maza a koma. Da haka in an zo sallar ba cikin natsuwa za a yi ta ba, tunanin kwakwalwarta duk yana abin da ta gano ɗin nan, duk tunaninta yana can, tana sallar tana tunanin abin da take kallo, tana tunani. Da haka sallar za a yi ta a bubbuga ta da gaggawa don a koma a ɗauki salula a ci gaba da kallo. Da haka za a ƙaurace wa Alƙur'ani, za a ƙaurace wa zikiri. Alƙur'anin ta da take ɗauka da ta je makaranta ta ɗauko har da sai a samu duka ƙura ta burbuɗe shi buɗin buɗin, sati uku sati huɗu ba ɗauko shi an karanta ba. Tare da cewa salulanta tana ɗaukan ta so dubbai a yini, salula tana ɗaukan ta fiye da su 1000 a wuni, ta ɗauka ta ajiye, ta ɗauka ta ajiye. Amma Alƙur'ani an mai da shi gefe. Wuridinta na Alƙur'ani da take yi kowane yini uzu ɗaya ko kowane yini uzu biyu, yanzu ta kasa, ba za ta iya ba. Wuridin Alƙur'aninta ba za ta iya ba. Azkar na safe da yamma ba za ta iya ba. Zikirin safe da zikirin yamma, wanda shine katanga mai ƙarfi da take katangance ki daga shedanu, daga sihiri, daga wane ne, wannan azkar kin ba za a iya ba. Ana cewa assalamu alaikum, sallama ta biyun ma bata mata lokaci za ta yi, kawai tashi za ta yi, sai a ɗauki salula. Ba zikiri, ba azkar na bayan sallah, aljanu duk su zo su daddabe ta don babu zikiri. Allah ta'ala ya ce alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Guri, gurace gurace na ƙoƙarin tara dukiya da sauransu ya shigaltar da ku har sai da kuka ziyarci makabarta ba ku farga ba. Tana nan ba ta farga ba, ta yi sakaci da lokacinta, ta yi sakaci da iyalinta, ta yi sakaci da ilimi, ta yi sakaci da ibada, kawai sai ta tsinci kanta cikin kabari, an mutu. Sai kaka kenan, kaga sai matsala, Allah ya kare mu. Wanda daga cikin magabata ya ce man aksara min shay'in urifa bihi, duk wanda ya yawaita abu to za a san shi da wannan abu. Duk wanda ya yawaita wato ta'ammuli da social media to gafala za ta same shi, zai zama gafalalle, zai gafala daga ilimi, zai gafala daga ibada, zai gafala daga iyalinsa da sauran abubuwa na bukatun rayuwa. Gaba na huɗu, adrarun ukhra li mawaqi'it tawasul, wasu abubuwa na cutarwa da wa'annan kafafen suke da shi. Daga ciki akwai nashrul muqaranat wal hasad, wato suna yaɗa ƙoƙarin kwaikwayo da kuma hasada. Mace a cikin TikTok za ta ga wata mata ta yi ado, ta sa sarƙoƙi, ga manyan wayoyi a hannunta, ga gidanta, ta sa kayan alatu a falonta, wasu kujeru na musamman wanda ba a taɓa ganin irinsu ba, ba taɓa ganin irinsu ba. Yanzu sai ta riƙa ƙoƙarin kwatanta kanta da ita. To ni yanzu ya zan yi in kamo wannan? To idan tana ƙoƙarin kwatanta kanta da ita, yanzu me zai faru? Adamun rida, sai ta ƙi yarda da matsayin da Allah ya ajiye ta. Duk gidan na abin da yake cikin gidanta na kayan alatu ba ta gani, saboda ta gano wata a TikTok wadda ta fita.
Kujerunta ba ta gani, kayan ɗakinta ba ta gani, duk abin da mijinta yake mata a gida ba ta gani, saboda ta gano wacce wadda ta fita. Wa'annan kafafen na sada zumunta suna nuno hotunan ƙarya da rayuwa ta ƙarya da wa'insu suke yi. Su ma da suke nuna ba haka suke rayuwa ba, kawai neman mabiya ne da neman followers da sauransu, amma rayuwarsu ta gaskiya ba haka take ba. Amma ita idan ta gani sai ta ɗauka eh, rayuwarsu ce ta gaske, to sai ta fara ƙoƙarin koyi da su, tana kwatanta kanta da su, sai ta ga ita ta ci baya, sai ta fara mu da mun rakawo mata ne ko mun rako mata ne duniya kawai. Sai ta gani ita ta zo rakiya ne, saboda ta ga waɗanda suka fita. Daga nan kuma sai hasada ta shige ta, sai ta fara hasada. Daga nan sai ta fara hushi da abin da Allah ya mata. Daga nan sai ta fara jin tawaya a tattare da rayuwarta. Budurwa idan ta ga wasu 'yan mata da wane ne suna ɗora hotunansu a TikTok da sauransu, alhali abin da suke nunawa bai wuce kaso 1% na rayuwarsu ta gaskiya ba. Abin da suke nunawa ɗin nan bai wuce kaso 1% na rayuwarsu ta gaskiya. Duk abin da suke nuna ƙarya ne, da kyan da adan da komi duka filta ce, duka ƙarya ne. Amma in ta gani to sai ta ta ƙoƙarin koyi da su. Ita ma uwa haka, ta riƙa ƙoƙarin kwatanta gidanta da na wacce ta gani a TikTok, sai ta fara fushi da abin da Allah ya mata. Wannan hushi ɗin da rashin godiyar Allah sai ya janyo gushewar albarka a cikin gidanta. Zama albarkar da ake samu a gida sai ta rasa. Daga nan sai a fara nadama da bakin ciki. A duk lokacin da kike ƙoƙarin kwatanta rayuwarki da ta wata wadda ta fiki, abin da zai janyo miki nadama da rashin yarda da arzikin da Allah ya miki, wanda kuma wannan yana kore sifar qana'a da kuma sifa ta arrida. Sifa ta alqana'a shine sifa ta gamsuwa da abin da Allah ya miki, da yarda da abin da Allah ya miki, sai ki rabu da wannan sifar, sai ki ga Allah bai miki komai ba. Allah ya ce wala tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allah ya ce wa manzansa, kada ka mika idanuwanka zuwa ga abin da muka arzikta su, zuwa ga abin da muka ni'imta su da shi na nau'ukan ni'imomi. Ka daina mika idanka kana kallon abin da muka yi wa kafirai na ni'ima. Wannan kyale-kyale ne na rayuwar duniya, mun ba su ne kawai don mu jarrabe su da wannan. Wani wannan ni'imar jarrabawa ce. Wani yadda yake rayuwa ɗin nan kina gani a TikTok kamar tana cikin farin ciki, in za ki koma rayuwanta ta gaskiya za ki gane cewa kin lillinka ta farin ciki linkin da linkin. Wannan kawai rayuwa ce ta ƙarya, in ta ƙare za ta koma cikin baƙin ciki. Allah ya ba su wannan ni'imar ne don ya fitine su. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Arzikin Ubangijinka shine mafi alkhairi kuma shine mafi wanzuwa. Abu na farko wannan ita ce matsala, zai jawo miki ƙoƙarin koyi da wadda ta fiki, zai kuma jawo miki hasada da wacce ta fiki. Na biyu, yaɗa labaran ƙarya, nashru sha'i'at wal akhbarul kadhiba wal ghiba wan namima. Yaɗa labaran ƙarya, yaɗa giba da annamimanci. Wani salulansa kawai ta ɗaukan labarai ce ya yaɗa, da bibiyar al'auran mutane, da yaɗa abubuwa da suke faruwa. Wanci yau akwai update, yau akwai update, akwai mizajur, wani abu ya faru, da haka wance kazanta ya bayyana, wance asirinta ya tono, wance kaza, shi ne kawai ake yaɗawa. Wannan sai ya haifar musu da cutar zuciya wadda take ɓoyayya, irin riya, sai a haifa mata da riya. Duk abin da za ta ɗora don a gani ne kawai a yaba, duk abin da za ta yi ta nuna don a gani a yaba ne. Sai ya janyo mata jijji da kai, sai ya janyo mata fadawa cikin giba da annamimanci. Giba, cin naman wata. In an ta ɗora bidiyon wata wance ta yi kaza, sai a zo wurin kwamantar sai a rubuta kaza kaza, wallahi dama haka nan ne take, ai dama ai iska ce ai, shikenan. Kaga na an yi giba kenan. Ko kuma ta gano sai ta ɗauka, ke wance, ai in maza maza ki take duba shafin wance, ta hayi wani bayani, wannan habaici ne wallahi, da ke take, da ke take, zai ki saurara. Kaga annamimanci kenan. Ita kuma da ta je ta saurara, ita kuma sai ta hau ta ɗora ɗan abun nan nata ita ma, ke wance billahi lazi ki kiyaye ni. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku masu imani, idan wani fasiki ya zo muku da labari to ku yi bincike, a yi bincike kafin a zartar da hukunci. Allah ya ce wala yaktab ba'dukum ba'da, kada sashin ku ya riƙa gibar sashi. Manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata namamun, annamimi baya shiga aljanna. Na uku, at-tasahulu fil hayat wa tabarruj wa kashfu zina, Suna janyo sakaci da cikin rayuwa, suna janyo tabarruji, nuna ado da tsiraici, wa kashfu zina, da bayyana ado. Yana daga cikin mafi haɗarin abin da aka jarabci mata da shi, yaɗa hotunansu da bidiyoyinsu a social media da nuna adansu. Wata ma sai ta ƙarawa kanta ado na filta sannan ta ɗora. A wannan zamanin al'amarin ya kai har mata suna ɗora tsiraicinsu a social media, suna turawa mazaji dan maza su aiko musu kuɗi. Maza suna aiko musu kuɗi, ta kuma ta ɗauki hotonta, ta ɗauki hoton tsiraicinta ta tura masa. An kai wannan matakin yanzu. Ga Allah yana cewa wala tabarrajna tabarrujar jahiliyatul ula. Kada ku nuna ado irin na jahilan farko. Kada ku fita fita irin ta nuna ado kamar yadda jahilan farko suke. A hadisi manzo Allah ce sinfani min ahlin nari lam arahuma. Yace sinfi guda biyu na mata suna cikin yan wuta wanda ni ban gansu da idona ba. Ya ambaci ka alkasiyat al'ariyat, mata da suke kaman suna sanye da sutura amma kuma tsirara suke. Saboda masu sa suturar nan ta matse jikinsu, duk wani siffar jikinta da kwari da tudu na jikinta duk sai ya bayyana. To kaga wannan manzo Allah ya ci irin su ne, ci shi bai gansu da idansa ba. Allah subhanahu wataala ya kare. Na huɗu, wannan social media din yana haifar da bushewar zuciya da raunin imani. Saboda yawan wargi da wasa da dariya, kyalkyacewa da dariya da wane ne, da ƙarancin zikiri, da ƙarancin tunani da zuciya, da ƙarancin tuna lahira, da yawan zunubi, a yi giba, a yi annamimanci, a yi ƙarya, a nuna tsiraici. To wannan yawan zunuban sai su taru su haifar wa mace bushewar zuciya, sai kuma su haifar mata da raunin imani. Na biyar, dukulu shubahati wa shahawat, shigar shubuhohi da sha'awowi. Duk wadda take bibiyar wa'annan kafafen sada zumunta in bata yi hankali ba, shubuhohi da sha'awowi za su shigo ta. Za a sa mata sha'awar rayuwa, za a sa mata sha'awar jin daɗi wanda take ganin wasu suna yi irin na ƙarya, sai ta riƙa sha'awar irin wannan rayuwar. Alhali su kansu ma da suke nuna ta sha'awar rayuwar ƙarya ce. Sannan su sa mata shubuhohi a aƙidarta da manhajinta ta dalilin bibiyar wasu shafuffuka wanda masu yaɗa abin da suke yaɗawa karkatattun mutane ne, ba sa kan lafiyayyar aƙida. Kafin a jima ta fara sha'awar shi'anci, ta fara zama 'yar shi'a ko ta fara zama 'yar Kala Kato, ko kuma a sa ta bibiyar bokaye social media. Suna nan sun buɗe shafuffuka bokaye mugaye, suna nan suna tallata kansu, suna ɗora lambobinsu na waya. Idan kika ga wani boka ya yi ƙarya, ga su da zaƙin baki da ƙarya, ya ce ai kaza, ai kaza, ai kaza, ya yi ƙarairayi, sai ta ga eh da gaske ne wannan yana yi, sai ta ɗauki lamba ta kira shi, sai a fara bokanci. Zai aiko mata magani, ta aika masa kuɗi. Shikenan ta zama bokanya, ta zama mai bibiyar bokaye ta social media. Mutane da yawa zuciyansu ta fitinu ta dalilin kallon tsiraici a social media, sun fada cikin sha'awowi ta dalilin kalle-kalle da suke a social media. Wata ta zama yar maɗugo, wata ta zama, wasu zama yar luwaɗi, wasu zama mazinata ta dalilin bibiyar wa'annan kafafen sada zumunta. Zukatansu sun fitinu da abubuwan da suke kallo. Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku masu imani, ku tsare kawukanku da kuma iyalanku daga wuta. Wa'annan kafafen sada zumuntan suna haifar da matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa, as-sihatun nafsiyya, lafiyar ƙwaƙwalwa. Alakantuwa da su sosai ya zamo ya wuce gona da iri yana janyo damuwa da baƙin ciki da matsalolin bacci da matsalolin cin abinci da ƙaruwar haɗarin kashe kai da sauransu. Duk yana faruwa. Duk wanda ya dawwama diman da'iman a cikin social media nan, sai kaga kullum yana cikin damuwa, kullum bacci baya isarsa, kuma kullum yana cikin takura, matsalolin bacci, matsalolin abinci, bai iya cin abinci ma yadda ya kamata. Akwai bincike da aka yi na cewa mutanen da suke bibiyar shafi 7 zuwa 11 na social media, wato suna da haɗarin kamuwa da cututtukan damuwa linki 3 akan wanda yake bibiyar shafi 2 ko 3 kawai. Mai bibiyar shafi 2 ko 3, to wanda take bin shafi 7 zuwa 11 ita ce TikTok, ita ce Instagram, ita ce Facebook, ita ce Snapchat, ita ce kaza, wajen shafi 7 ko 8 take bibiya. To ta fi haɗarin kamuwa da cutar damuwa da baƙin ciki da ƙwaƙwalwa fiye da wadda kuma 2 kawai take bi ko 3. Bibiyar waɗannan kafafen sada zumunta yana haifar da gajiya mara dalili. Kawai sai ki ta jin jikinki a ɗibge, a gajiye, biki san dalili ba. Gajiya, biki aikin komai ba, amma ki ji kamar an miki duka.
Yana janyo tsoro da firgici, shiga damuwa da tsoro da razini. Kawai sai ki jikin firgita, ki rasa abin da ya firgita ki. Wani abu ne da kika gano a cikin wani dodo ne da kika gano a cikin, kawai sai ki jikin firgita, kin gigice, ki rasa me yake faruwa. Yana janyo ittirabun naum, kasa yin bacci, saboda wannan shasha da kike kallo akwai wani shuɗin haske da take haskowa, haske bule. Wannan hasken yana hana bacci, yana janyo matsalan bacci. Wannan hasken na shasha, haske na ekran, yana janyo matsalan bacci. Sannan yana janyo tashattutul intibah. Masu bibiyar social media zaka ga faɗakuwarsu ta ɗaiɗaice. Yaro ne zaka ce an so kaza, kafin ya fita ya mance. Yarinya ce zaka ce i kaza, kafin ta fita, ke kanki sai ki ga yawan mantuwa. Da ba ki da mantuwa, amma yanzu ki aje kuɗi, ki aje abu, ki rasa inda kika aje shi, ki ta nema, saboda kwakwalwan ta rikice, ta rikice, babu indibati, ba ki da dabut na gane abu da fahimtar abu, saboda an rikita kwakwalwar, an tarwatsa ta. Sannan abu na bakwai na ƙarshe, yana janyo haɗari, wani keɓantaccen haɗari musamman ga mata, haɗarin at-ta'arrud lil mudayiqat al-elektroniya. Wato yawan amfani da wannan kafafen sada zumuntan yana janyo mace ta shiga cikin wasu halaye na damuwa da takura. Wani bincike ya nuna cewa kashi 67 na matan da suke rayuwa a Gabas ta Tsakiya da kuma arewacin Afirka suna fama da wannan cuta ta attanammur aljasadi. Shine su riƙa su ci karo da waɗansu da za su riƙa aika musu mesaj na barazana, ko kuma yaɗa wasu labaran ƙarya ko wasu hotuna wato masu sa damuwa da takura. A samu wani hotonta a yi ta yaɗawa, ko abin da suke kira aliptiraz elektroni, shine a riƙa mata barazana da wani hotonta da aka samu. Zai bi yadda zai yi ga ya samu wani hotonta ko tsiraicinta ko wani abu, sai ya riƙa mata barazana da wannan, cewa in bata bashi wasu kuɗaɗe ba to zai tona mata asiri, in bata bashi wasu kuɗaɗe da yake da buƙata zai tona mata asiri. Wani ma zai ce in bata riƙa kawo kanta gare shi ba zai tona mata asiri. Ita kuma ba ta son asirin ta ya tono, sai ta riƙa yi masa biyayya duk abin da ya ce. Mata da yawa sun fuskanci irin wannan matsala. To kaga waɗannan matsaloli ne da ake cin karo da su ta dalilin bibiyar waɗannan kafafen sada zumunta. To me yasa mata duk da haka suke yawan alakantuwa da su, duk da waɗannan matsalolin da muka ambata, amma kuma an kasa farga a rage amfani da su ko a riƙa yin amfani da su yadda ya dace? Sabubban shine, na farko, an samu intanet kin arha kyauta. Mata da yawa sun samu intanet kyauta arha a gidan mazajensu. Mijin ya kawo wifi ya sa, ko mijin ya kawo Starlink ya sa mata a gida, ba ta kashe ko dala. Inda mega take yi da kuɗinta na adashi to ba za ta shiga ba, amma tun da Starlink ne ya kawo a gida ya ajiye, kaga kyauta. Wannan samun sauƙi na intanet ya janyo yawaitar amfani da wannan kafafen sada zumunta. Sannan akwai talabul a'malil mal, wato makauniyar neman kuɗi, makahon neman kuɗi. Wata sun an ce ana samun kuɗi, to bari mu shiga mu gani ta ina za a samu kuɗin. Shi yasa kwanakin baya aka samu wasu an yaudare su. Wajen sun yi mana tambaya, muka ce haramun ne. Har tambaya suka yi, muka ce haramun ne, muka yi bayani mai kyau, aka sa a group ɗinsu na WhatsApp, duk sun ji, amma suka yi shiru, suka ji a kai ana samun kuɗi a ce ba kyau, tunda ana samun kuɗi ya za a ce ba kyau. Suka yi ta zura kuɗinsu, sai gashi an kwashe kuɗin sun gobe, sai ga su kamseriya. Ina Makka na ji labari, ina Saudiya na ji labari, aka ce bala ai bayanin da ka yi ta tabbata, mata an kwashe kuɗinsu an gudu. Na ce madalla, Allah ya ƙara. Ai an yi musu bayani suka ƙi bari. To wannan neman makahon neman kuɗin shi yake ja kawai a yi ta dawwama cikin abun, ana ganin nan za a samu kuɗi. Sannan yana daga cikin abin da yake janyowa samun rarar lokaci mai yawa. Samun rarar lokaci musamman mata. Samun rarar lokaci yana janyo kai ta ƙoƙarin ƙarar da shi. To in ka rasa yadda za ka yi, sai a shiga social media. Akwai raunin imani. Raunin imani yana janyo dawwama wajen amfani da social media. Idan babu imanin da zai miki burki, Babu imanin da zai tunkuɗa ki ki tafi makaranta, babu imanin da zai tunkuɗa ki ki tashi ki ibada, babu imanin da zai tunkuɗa ki ki hardan Alƙur'ani. To shikenan, sai a riƙe salula a yi ta yi. Sannan akwai ghiyabul ahdafin nafi'a, wato rashin samun manufofi masu amfani. Ya zama ke baki da manufa a rayuwarki, kawai rayuwar ashwa'iyyan take tafiya, baki da manufa. To rashin manufa yana janyo kawai ki ta social media, baki san abin da kike yi ba. Wannan yana daga ciki, saboda ba a da manufa ta ƙoƙarin kyautata rayuwa ta hanyar ibada ko ta hanyar sana'a ko wani abu. Sana'a akwai hubbul ittila'i wa tatabbu'ul akhbar, san samun labarai. San samun labarai na janyo wannan. Mata kuma suna da san labarai. Da wance ta zo ce, wance biki ji abin da ya faru ba, to komai tana bari sai ta ji me ya faru. In dai mace ce, zo ka ce biki ji abin da ya faru ba, ai wannan labarin in bata ji shi ba, ba za ta iya bacci ba. Matsalar mata son labari. To wannan son labarin yana kai su zuwa social media dan a samu labari. Sannan akwai taqlidul akharin, koyi da wa'insu. Ta ga wata ta sayi babbar waya tana yi, ita ma ta ci, to bari ita ma ta shiga. Al idmanun natiji an kasratul istikhdam. Sannan sai a samu idman, dawwama a cikin abun saboda yawan amfani da shi. Sai ya zama ta saba, kawai abin ya zane mata sabo, in ba ta yi ba ba ta jin daɗi, wanda muka yi bayani ɗazu. Ma'ana sabo yana janyo a ci gaba da amfani. Wannan abubuwan su suke janyowa da muka lissafa. Sai ka ga gashi an san illar aman, amma an kasa bari. Abu na shida, gaba na shida na kusa da na ƙarshe, kaifa nastafidu minha duna an naqa fi adrariha. To ya za mu amfanu da wa'annan kafafen sada zumuntar ba tare da mun fada cikin cutarwansu ba? Ya za mu yi amfani da su ba tare da sun cutar da mu ba? Abu na farko, tahdidu waqtin wa makanin lil, dole ki iyakance wa kanki lokaci da kuma guri na amfani da wannan social media. Lokaci da guri, dole ki iyakance lokaci. Minti 30 kika ɗiba ko awa ɗaya, suna ƙarewa shikenan. Sannan guri na musamman a cikin falonki, in kina cikin ɗaki babu, in kina cikin kicin babu, in kina cikin dush babu, sai a wannan gurin da kake keɓance, a nan kaɗai zaki buɗe salulanki ki shiga social media. Ki keɓance lokaci, ki keɓance guri. Kada ki bari waɗannan kafafen sada zumunta ɗin su shiga cikin alaƙar ki da sauran mutane. Kar ki bari su shiga alaƙar ki da mijinki, ko su shiga alaƙar ki da 'ya'yanki ko danginki ko maƙotanki. Kar ki bari. Ware mata lokaci, ware musu guri na musamman. Na biyu, tajribatu abin nan, a tajriba a detox ar-raqmi. Akwai abin da suke kira tajriba ta wato wasu hanyoyi da malamai masu bincike suka tsara na cewa idan aka bi su to za a samu sauƙin amfani da waɗannan kafafen sada zumuntan, ba za a cutu da su ba. In an yi amfani da su ba za a cutu ba, kuma ƙwaƙwalwanka ba za ta samu matsala ba ta dalilin amfani da su in ka bi wannan matakan. Daga ciki, mataki na farko da zaki bi shine iqaful isharat, wato tsayar da notification, kashe notification. Don notification shi ke jan hankali. Ko tuwo kike yi da an ce da salulan ta yi ƙara da ayi bilin, sai ki taho sai kya duba menene. Yawwa, to wannan notification kin yana daga cikin abin da ke jawo hankali ga social media. To kashe notification kin, a kashe shi, ki daina jin wannan sai lokacin da kika ga dama za ki buɗe ki kalla. Kar ki bari salular ki tana ƙara na kashe notification. In dai ba appel ba ne shi kaɗai ne, in baki san me yasa aka kira ki ba, amma in dai harkan message ya shigo ne, kashe wannan notification, a kashe wannan notification kin, musamman a lokacin da kike wani aiki ko girki ko wasu wanke-wanke ko gyaran gida, ko kuma lokacin da kike ibada, ko kuma lokacin da kike ɗaukar ilimi, za ki je makaranta ko kin je makaranta. To kashe duk wata ƙara ta salula. Abu na gaba, taksis waqtin, keɓance lokaci, ki yi offline yaumiyan au usbu'iyyan, wato ya zama kin ware wani lokaci a cikin yini ko a cikin sati. A wannan lokacin ne za ki yi amfani da social media, a cikin yini ko a sati. A yinin daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza kaɗai zan yi amfani da social media. Da lokacin ya ƙare shi kenan, kuma ba za ki sake ba sai wannan lokacin ya zagayo. Ko kuma ki ware wata rana a sati ko ranaku a sati, A cikinsu kaɗai za ki riƙa yin amfani da social media ɗin. Sai ki ware wa kanki, sai ki ba wa kanki damar wato mu'amala da iyalinki da 'ya'yanki da kaza cikin kwanciyar hankali, saboda kina da lokaci, biki ba wa social media lokacinki gaba ɗaya ba. Na gaba, taqniyatul mutaba'at, wato kula da wato bibiyar kafafen ko bibiyar shafuffukan. Ki zaɓi almuhtawa annafi', duk wani da zaki bi shi to ki tabbatar da cewa shafinsa mai amfanarwa ne, ko likita ne yana koyar da likitanci, ko mai koyar da girke-girke ce, ko mai koyar da tajwidi ce, ko mai koyar da kaza ce, ko mai koyar da wata sana'a ce. Irin su kawai zaki bi, zaki yi following ɗinsu. Duk wani wanda yake yaɗa wasu abubuwa na baɗala, ki yi following ɗinsa kawai. An gane ko? Haka kuma duk wata kafa da take ita kawai ta ɓanna ce take yaɗawa, babu wani abu na alkhairi cikinta, irin wa'annan duka kuma kar ki sashi a wayarki. Sai ki samu wata kafa guda biyu ko guda ɗaya mai amfani wadda za ta riƙa amfanar da ke a addininki da duniyarki. Sannan na gaba, istihdarun niyya, halarto niyya. Duk wanda zai amfani da wa'annan kafafen sada zumuntan don neman ilimi ko domin da'awa, to zai samu lada. Amma wanda zai yi amfani da su don wasa da shagala da jin daɗi da giba da annamimanci da kaza, zai samu zunubi. To sai mutum ya halarto muraƙabar Ubangiji lokacin da kike riƙe da salulan ki, sani Allah yana kallon ki. Me kike yi, me kike kallo, Allah yana kallo. To halarto wannan a zuciya yana taimakawa. Sannan gurin cin abinci, gurin da ake dafa abinci, kicin ko abin nan kizin na dafa abinci, wannan salula kar ta leƙa ciki, ko da idanta kar ta leƙa ciki. Salula kar ta leƙa kizin, salula kar ta leƙa ɗakin ki na bacci, ɗakin ki na kwana, kar salula ta shiga ciki. Iya inda take, iya falo ko iya wani guri na musamman, amma ɗakin ki na kwana salula kar ta shiga ciki. Ya zama wa'annan gureren kin wofintar da su daga salula. Ba salula a kicin, ba salula a ɗakin ki na bacci, saboda gurere ne na musamman da ake so a yi abubuwa masu muhimmanci. An gane? Sannan ana son ki ware awa 1 kafin bacci rabanki da salula. Ma'ana ki rabu da salula awa 1 kafin lokacin baccinki. Kin san saura awa 1 ki kwanta, to rabu da salula kafin awa 1. Domin idan kina kashe ta ne kika kwanta, to ba za ki sami bacci lafiyayye ba. Za ki ta mafarke mafarke da wane ne, baccin ma ki ɗaukan ki. Aƙalla ki samu awa 1 ba ki kalli salula ba kafin ki kwanta. Sannan idan kika farka daga bacci, aƙalla ki samu awa 1 ba ki taɓa salula ba. Wai in kina son ki samu lafiya ake magana. In ba ki buƙatar lafiyan kun sun yawa. In kina son kar ta cutar da ke, ai muna faɗar hanyar da za ki bi kar ki cutu ko kar ta cuta miki. Awa 1 kafin bacci rabanki da salula. Bayan kin farka awa 1 baki kalle ta ba, baki taɓa ta ba, baki kunna, baki danna, awa 1 sannan ki ɗauko ki fara amfani da ita. In kina haka ba za ta taɓa ƙwaƙwalwarki ba, ƙwaƙwalwarki ba za ta samu damuwa da salula ba, baccinki ba zai rikice ba, kuma ba salulan ba za ta taɓa miki ƙwaƙwalwa ba in dai kina yin wannan, saboda ƙwaƙwalwanki za ta samu kariya daga haɗarinta. Sannan abu na gaba, ilgha'u mutaba'atin fawriya li kulli hisabin yusiru fi nafsiki muqarana. Duk wani shafi da kika ga yana sa ma zuciyanki sha'awar wata rayuwa da ba taki ba, to ki fita daga wannan shafin, ki cire shi daga cikin salulanki. Ko wanda suke yada abubuwa na banna da baɗala, fita daga ciki. Ko inda ake yada saban Allah, fita daga ciki. Ki maye gurbin wannan da inda ake koyar da ilimi, inda ake koyar da al'amura na addini, inda ake koyar da al'amura na cigaban rayuwa. Na gaba, keɓance wani littafi da za ki riƙa karantawa. Ki samu wani littafi da za ki riƙa karantawa kowane yini, za ki karanta shafi 2, shafi 3 bayan wuridinki na Alƙur'ani. Kuma kina da wani littafi ko Ahdari ko Ishmawi ko wani littafi na addini kin ajiye, kullum sai kin karanta shi, kullum sai kin karanta shi. Sannan kuma ki ware ma kanki lokacin motsa jiki. Motsa jikin ma in zai yiwu tare da 'ya'yanki ko tare da mijinki, lokaci da za ku riƙa yi tare, motsa jikin tare, riyada, ana motsa jiki, a yi kaza kaza, ku ware guri na musamman a cikin gida. Ko kuma dafa abinci tare da 'ya'yanki, ku shiga ku duka kicin, Wannan ta kama nan, wannan ta kama nan, ana yi tare. Shi ma yana taimakawa, ba tare da ana yi ana ɗaukan hoto ana turawa ba, don ba a shiga da salula cikin kizinkin. Ko kuma ku samu lokacin tafiya da ke da 'ya'yanki ko da ke da mijinki, ku ɗan yi tafiya mai ɗan nisa, ku ɗan je ku zagayo, ku tafi har wancan wajen shato wancan na Cominak, a dawo da ƙafa, a tai can a dawo da ƙafa. Zai ƙara muku lafiya kuma zai sa ku rabu da waccan ɗabi'a ta media. Ko kuma ki sa kanki wani aiki na wata sana'a, ko wani saƙar faifai, ko ƙera tukane, ko haɗa daudawa in kin iya, ko haɗa wasu yaje-yaje, ko abubuwa dai da zai taimaka wa rayuwanki, ko na sana'a, ko wanda za a yi amfani da shi a gida. Ya zama kin shagaltar da lokutanki da wasu abubuwa masu amfani. To idan ba ki da lokaci rara, to wannan social media ba zai miki tasiri. Amma raran lokaci da kike da shi mai yawa, ba abin da za ki yi a ciki, to shi ke kai ki ga wannan. Na ƙarshe, istismarul waqti fi hifzul Qur'an, ƙoƙarin samar wa kanki lokacin hardan Alƙur'ani, harda na Alƙur'ani, ko da aya guda guda ce, kullum ki harda shi, ko aya ɗaya ce. In biyu kika iya ki ƙara, in uku, in biyar, in shafi shafi kike iya haddacewa, ki riƙa haddacewa. Sannan ki samu ko da a cikin social media ne, inda ake koyar da wani abu na daura na ilimi, inda ake koyar da karatun Qur'ani ko tajwidi, inda ake karantawa ana baka, kana karantawa kana maidawa. Maimakon ki ta lalata mai gaɗinku da wane ne ɗin a banza, sai zama ana amfani da shi ne wannan Starlink da ake biya duk wata, ko kuma internet kin da ake biya duk wata, sai zama ana amfani da shi ne ta hanyar alkhairi, har dan Alkur'ani, koyon ilimin addini da sauransu. Sannan a samu muhasabatun nafsi, yi wa kanki hisabi kafin ki je lahira a yi miki. Duk abin da kike yi a wuni ki riƙa yin hisabi. In yamma ta yi, ki yi wa kanki bincike da ƙididdiga, a wannan yinin me kika yi na alkhairi, me kika yi na sharri. Yana taimakawa. Ibn Umar, abin nan Umar Ibn al-Khattab ke cewa: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ku yi wa kanku hisabi kafin ku je lahira a yi muku. Da haka cikan kewa, khatima a gurguje, ya ki yar uwa mai daraja, ki sani wannan kafafen sadarwa din ba sharri ba ne, ba sharri ba ne zalla, ba kuma alkhairi ba ne zalla, ba kuma alkhairi ba ne zalla. Wato wasila ce. Duk in kika yi amfani da ita wajen yi wa Allah da'a, za su zame miki ni'ima. In kika yi amfani da su wajen saɓon Allah kuma, za su cutar da ki, su sa ki yi asarar lahiranki. Wajibi ne akan mace musulma ta zamo shugabar lokacinta, ba wai fursunan lokacinta ba. Wajibi ne ta mayar da wa'annan kafafen sadarwar sada zumuntan wata gada zuwa ga alkhairi, ba wani abu da tozarta lokaci ba. Ba an halice mu ba ne domin gafala, an halice mu ne domin ibada da kuma raya al'amurra na bukatun rayuwa. Lokutan da kike batawa a social media, awa 1, awa 2, awa 3, ki yi lissafi. In kika karkatar da su wajen karatun Alkur'ani ko koyon ilimi ko tarbiyyar yara ko wani abu mai amfani, alkhairi nawa zaki samu? Alkhairi ne mai yawa. Da haka mu kwaɗaitu wajen kiyaye lokutanmu da kiyaye rayukanmu, domin lokutan tafiya suke fa cikin gaggawa, lokacin gudu yake yi. Wanda yake shugaba shine wanda ya ribaci lokacinsa. Wanda yake as-sa'id, mai arzikin duniya da lahira, shine wanda ya ribaci lokacinsa kafin mutuwa, ya ribaci lokacinsa cikin abin da zai kusantar da shi zuwa ga Allah. Wannan shi ake cewa as-sa'id, shine mai arziki. Wanda ya arzuta shine wanda ya ribaci lokacinsa kafin mutuwa. Mu ji tsoron wa'annan barayi, ɓoyayyun barayi wanda suke zuwa su sace mana rayuwa, su sace mana lokaci. Mu sanya lokutanmu a cikin abubuwan da za su kusantar da mu zuwa ga Allah. Mafi girman hasara da taɓewa, mutum ya tozarta lokacinsa cikin abin da baya da amfani. Waɗannan ɓarayi na ɓoye, mu yi hankali da su, kar mu bari su zo su sace mana abubuwa mafi muhimmanci da muke da bukatansu: lokacinmu, iliminmu, addininmu, ibadanmu, lahiranmu. Kar mu bari su sace mana. Mu yi yaƙi da su ta waɗannan hanyoyin da muka ba da misali kaɗan daga ciki. Mu yi yaƙi da waɗannan kafafen sada zumuntan wajen ganin cewa mu muka ribace su, Ba su suka ribace mu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gyara halayyar musulmi, ya kuma sanya lokutanmu da ayyukanmu su zamo wanda mun tsarkake su ne domin neman yardan Allah subhanahu wata'ala. A nan za mu tsaya da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.